Farko akwai rena Allah da cusa miyagun aƙidu da ake a kafofin sadarwa, da wani ma za ka ga bai yarda da Allah ba, wani bai yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a ci haƙƙinsa ne ba mai hana shi.
Kuma a cewa haƙƙin shi ne a zo a yi hira da shi. Kai co, Kai co. Na'am.
Wani ya rena iyayensa, har ma iyayensa in sun ladabtar da shi zai iya ƙarar su. Wata ta rena mijinta, tana da lokacin baccinta, tana da irin abincin da za ta ci, sai sutura da ta gara ma za ta sa.
Na'am.
To in aka ɗauki cewa an ɗauki matsayi na Ubangiji za a iya rena shi a yaɗa wa mutane wannan, a yaɗa saɓa wa sunna, a yaɗa ɓarna, kaga akwai matsala.
Gaskiya ne.
Na biyu, aka buɗe kafofin yaɗa baɗala, aka sauƙaƙawa mutane hanyar haɗuwa da miyagun mutane masu mummunan tunani. Dama yana so ya ɓadda mutane, in ma dan Yahudanci, in ma dan Nasaranci, in ma shi ruɗaɗɗe ne ɓatacce.
Ƙwarai.
To zai iya an kawo duniya kusa. Ina kwance a ɗaki na zan iya abokai daga ko'ina.
Ƙwarai.
Da mu a al'adar mu iyaye suna killace mutum su hana shi fita, kar titi ya ɓata shi, kar yaran anguwa su ɓata shi, su waye abokansa, a ina ya samo kuɗi a caje shi, me yake yi.
Sosai. Ƙwarai. Sosai.
Amma yanzu kana ɗaki kana tare da abokai 5,000, baka san irin abokin da kake da shi ba.
Wayyo.
To da gidan talabijin da gidan rediyo shi ya fara bijirar da na gaba da mu.
Ƙwarai.
Gwamnatoci suka dinga cin moriya da shi wajen amfani da shi. Ana banga siyasa. Da banga siyasa ihu ne kawai a mota, a yawo, ana dan ife-ife da dan kaɗe-kaɗe. Yanzu da ya wuce wannan.
An yi 'yan midiya yanzu.
Yawa, yanzu an yi ɗan ma gidan rediyo.
Na'am. Ƙwarai.
Astagfirullah, in na zo nan garin sai in ga kamar kullum siyasa sabuwa ce. Da duk tashar da ka buɗe, Allahu a'lam, wannan yana yi, wannan yana yi, wannan yana yi.
Kano su kullum sosai. Ai su bala a kullum a kakar siyasa suke har a gama tenuwa.
To kaga wannan sai yake rage wa mutane ganin kimar manya. Duk shugaban da ya jagoranci jama'a dan a rena shugabanci, za a rena shi. Dan a zagi wani, za a zage shi. Dan a tozarta wani. Sai ma al'umman mu suka koma suka dawo masu ido ɗaya. Kowa da idon hagu yake kallon mutane.
Subhanallah.
Da za ka zuba ruwa a kofi rabi, ka kira mutumin zamanin mu ka ce me a ciki, zai ce ba komi, ruwa ne bai fi rabi ba.
To fa.
Ba shi da tarbiyyar da zai iya wa ruwan da yake cikin kofi adalci.
Adalci.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.